Fatima Zahra, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bata farka ba sai da garin Allah ya waye. Shi ma kukan yaron ne ya farkar da ita. A ruɗe ta tashi ta shiga jijjiga shi. Tafiya ta ci gaba da yi har ta zo gurin wasu masu saida abinci. A nan ta nemi taimakon su akan tana so ta dinga yi musu wanke-wanke. Da ƙyar suka amince. Nan fa ta duƙa ta shiga yi musu wanke-wanke. Har ta gama suka biya ta kuɗinta. Shagon saida madarar yara ta je ta siyo wa yaron, wanda sabida yunwa ko kuka baya yi. Gurin saida abincin ta koma ta samu ruwan ɗumi ta dama masa ta sa a bulumboti ta sa masa a baki. Yadda yaron ke jan madarar kaɗai abin tausayi ne, don har kwarewa yake yi saboda hanzari. Tas ya shanye wanda ta haɗa mishi. Sai haɗa gumi yake yi, alamun ya ji daidai. Matar da ke saida abincin dai ta ce wa Fatima, "Ke ko in banda abinki, me zai hana ki nemi maganin da ke kawo ruwan nono ki dinga shayar da ɗanki? Ina ga hakan sai ya fi cetar kuɗin nan na madarar naki." Shiru Fatima ta yi tana sauraron ta. Tabbas da za ta samu maganin za ta yi amfani da shi ko don inganta lafiyar yaronta. Dubanta ta kai gurin mai abincin ta ce, "Hajiya, ki taimaka min in kin san masu saida maganin. Wallahi ba ni da kuɗi, amma in na yi wanke-wanke sai a dinga cirewa a kuɗina. Don Allah ki taimaka min." Ta yi zancen hawaye na bin fuskarta. "Kar ki damu, ƙawata ce ke siyarwa. Insha Allahu zan amsar miki, in ya so kya biya daga baya." Godiya sosai Fatima ta dinga yi wa matar har da kukanta. Da yake matar ita da ma'aikatanta a gurin suke kwana, shi yasa Fatima ta shiga cikinsu ita ma hankali kwance. Da dare ya yi, matar ta kawo mata maganin, ta nuna mata yadda ake amfani da shi. Wanka ta yi wa yaronta sannan ta sauya masa kaya, ta wanke wanda ta cire masa. Sannan ta yi masa shimfiɗa ta kwantar da shi, ta yi masa rufa da sauro ba zai cije sa ba. Haka rayuwar Fatima ta kasance a gidan abinci ita da yaronta. Ko da wasa bata sake waiwayar gidansu ba. Hankalinta ya kwanta da inda take ma. Suna nan suna sana'ar abinci. Madara take ci gaba da bashi saboda ruwan nonon ya ƙi zuwa. Ai ko ba laifi, yaron gwanin sha'awa, ya yi ƙibarsa abinsa. Don wata 4 kamar ya kai 6 sabida wayo. Hajiya mai abinci ce ta buɗe sabon gidan abincinta a garin Abuja. Don haka ta tara ma'aikatanta ta sanar da su. Ai ko kowa cikinsu ya yi murna, sabida Hajiya uwa ce tana kare musu haƙƙinsu da mutuncinsu kamar kowacce uwa, ba kamar sauran 'yan tuwo-tuwon nan ba. Nan fa ta kawo motoci guda biyu suka kwashe su ita da ma'aikatanta zuwa garin Abuja. Fatima cike da kewar mahaifarta wato Katsina. Wace ce Fatima? Fatima Abubakar Radda shine cikakken sunanta. An haife ta a garin Katsina. Tana da yaya namiji guda ɗaya mai suna Umar. Su biyu kawai Allah ya ba iyayensu. Ta yi makaranta tun daga firamare zuwa sakandare da Islamiyya duk a jihar Katsina, inda da ƙyar mahaifinta ya yi fafutukar sama mata makarantar ta jihar Nasarawa. Kasancewarsu masu ƙaramin ƙarfi, shi ya sa ya wahala kan a gama registration ɗin. Nan aka shirya ta ta tafi makarantar. Bata jima ba ta haɗu da Amina da Hauwa'u, wanda suka ƙulla ƙawance. Amina 'ya ce ga shugaban NNPC ta jihar Kaduna, yayin da Hauwa ma mahaifinta hamshaƙin mai kuɗi ne. Fatiman ce kawai ba 'yar kowa ba. Ta saki jiki da su, aminai ne, sabida ta ga ba su da wani hali mara kyau, duk da suna 'ya'yan masu kuɗi, amma ba sa nuna mata hakan. Tunda ta haɗu da su suka ɗauki nauyin karatunta. Musamman Amina, ta taka muhimmiyar rawa a rayuwarta, don Amina mace ce mai matuƙar tausayin na ƙasa da ita. Sau tari idan an yi hutu, har kayan abinci take siya wa Fatima ta kai gidansu.
Ita ma Hauwa haka akwai tausayi, tana iya ƙoƙarinta wajen ganin sun inganta rayuwar Fatima. Tana tsaka da karatun Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa, wanda hakan sosai ya ɗaga hankalinsu da na mahaifiyarsu. Haka dole suka fawwala wa Allah al'amuransu suka rungumi ƙaddararsu. Kowa a gidansu ya san labarin ƙawayenta, duk da ba su taɓa zuwa gidan su Fatiman ba, amma alkhairinsu ya sha zuwa. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin aminci har zuwa ranar da wannan tsautsayin ya rutsa da ita. Ci gaban labari. Tun daga lokacin Fadil ya maida gidan abincinsu na Fatima gurin cin abincin shi, sabida shi mutum ne mai son abu mai daɗi. Tare suke ci da ɗan uwansa Giɗaɗo idan ya siyo. Shi yasa shi ma Giɗaɗon yanzu in ba abincin gurin ba baya cin na ko'ina. Yau ma kamar kullum, zaune suke Fadil da Giɗaɗo suna cin abincin sun yi kaca-kaca da gurin. Mahaifiyarsu ce ta fito. Mace ce kyakkyawa ga aji, sanye take cikin wani haɗaɗɗen leshi wanda ya dace da jikinta, yayin da idonta ke sanye cikin farin gilas siriri shi ma mai kyau. Ko da ta shigo falon sam ba su lura da ita ba, abincinsu kawai suke ci. Guri ta samu ta zauna tana musu kallon so da ƙauna. Ba abin da Hajiya Maryam take so sama da yaran nan nata guda biyu. Ba ta da wani buri da ya wuce ta ga sun yi aure. Amma kowa ta yi wa batun aure sai ya ce bai shirya ba. An dai ji kunya wallahi. Daga yayan har ƙanin an ji bitir. Yanzu fi sabilillahi abin da kuke yi daidai kenan? Ku kenan kullum fita siyan abincin waje? To wallahi na dakatar da wannan iskancin. Duk wanda ya sake fita siyan abinci a cikin ku sai na saɓa masa, kun ji na faɗa muku. Cewar Hajiya cikin haɗa rai. Fadil ne ya turo baki gaba irin na shagwaɓaɓɓun yaran nan ya ce, "Haba Momi, don Allah ke fa 'yan aikinki duk ba su iya girki ba. Yanzu kuma mun samo inda aka iya kin ce mu daina zuwa. Yanzu don Allah adalcin kenan yaya?" Ya ƙarasa maganar yana kallon Giɗaɗo. Ah, sam ba a mana adalci ba. Ina bayan ka, cewar Giɗaɗo yana dariya. Ni dai na hana, kuma dole ku hannu. Kun ji na faɗa muku, cewar Momi. To in dai haka ne yaya, mu ma mu je gurin masu abincin su ba mu mai girka musu abincin a matsayin mai aikin girka mana a gida. Tunda abin haka ne, cewar Fadil. Dariya Momi take yi don ta san wautar Fadil ta fi gaban haka ma. Wannan shawara taka ta yi sosai. Haka kawai za mu yi. Kuma ko mun kawo mai girkinmu, mu kaɗai za a dinga dafawa, cewar Giɗaɗo. Ku dai kuka sani, ni dai a siyo a waje ne a kawo min gida ban amince ba. Daga haka hira suka shiga yi da momin tasu gwanin ban sha'awa. Da yamma suka shirya Fadil da Giɗaɗo. Suka nufi gidan abinci. Giɗaɗo ke jan motar. Suna fakin Fadil ya fita ya shiga cikin gurin. Fatima na ganin shi ta miƙe zumbur, don bai taɓa fitowa daga motar ba. Hajiya ma da sauri ta zo inda yake. Yallaɓai, ai da ba sai ka shigo ba. In ka tsaya a can ma, ai za a kawo maka, cewar Hajiya. Murmushi a taƙaice Fadil ya yi. Shi ma ɗan girmamawa ya yi mata sannan ya ce, "Ba abinci na zo siya ba yau, alfarma na zo nema." Ido Hajiya ta ware tana kallon shi baki na rawa ta ce, "Alfarma kuma ɗan nan?" "Eh, so nake ki taimaka ki bani mai girka abincin da nake siya. Zan kai ta gidanmu ta dinga girka mana a can." Shiru Hajiya ta yi tana nazari. Zuwa can ta ce, "Yaran da ke aiki a tare da ni amana ne a hannuna. Ta ya zan baka ɗaya cikinsu alhalin ban san ka ba?" Fadil Bukar Adam Maliya shi ne sunana. Na san ai maybe kin san mahaifina. Ita dai Hajiya bata yarda ba. Ganin hakan ne ya sa ya ciro complimentary card ɗin shi ya bata. Ta karanta. Sannan ya ciro ID card ɗin shi shi ma ya bata ta duba. Sai a lokacin Hajiya ta amince da shi, don ta san Bukar Adam Maliya Bawan Allah ne mai tsoron Allah daga shi har matar tasa. Fatima, shirya ki zo, cewar Hajiya tana ƙwalawa Fatima kira. Jiki a sanyaye Fatima ta zo gurin. Gidansu zaki koma da yin aiki. Insha Allahu na tabbatar da babu wata matsala. Ko da akwai matsalar, ki dawo nan kanki tsaye, kin ji? Ita dai Fatima ranta bai so ba. Hassali ma gabanta bugawa yake yi. Haka ta ɗauko jakar kayansu ita da Giɗaɗo. Ta zo ta bi bayan Fadil zuwa motar bayan sun yi sallama da Hajiya da sauran ma'aikatan. Gidan baya ta buɗe ta shiga, shi kuma ya shiga gaban motar. Wani sassanyen ƙamshi ne ya bugi hancin Fatima. Take ta lumshe ido sabida jin daɗin ƙamshin. Me ya zaunar da kai ne haka, Fadil? In ji Giɗaɗo yana driving. Wallahi tambayoyi ne na sha. Kaga ko dole in tsaya in amsa su kan a bani. Dan kawai zaka ɗauko 'yar aiki ake maka tambayoyin? Cewar Giɗaɗo. Eh wallahi, in ji Fadil. Ita ko hamshaƙiya Mandila Fatima bata ma san suna yi ba. Don har ga Allah ƙamshin da take shaƙa ya sanya ta cikin wani farin ciki marar misaltuwa. Hakan ne ya sa ta saki Giɗaɗo da ke ta faman ƙiriniyarsa bata sani ba. Rarrafawa yayi ya sauka akan kujerar. Don Giɗaɗo rigimamme ne na ajin farko. Ga ƙiriniya, shi yasa ta fi goya shi don kar yayi ɓarna. Giɗaɗo da Fadil sai hirarsu suke yi. Sannu a hankali Giɗaɗo ƙarami yayi nasarar dafa kujerar direba ya miƙe tsaye. Hannun shi yake ɗagawa irin yadda yara ke yi in suna jan nishaɗin su. Ɗaga hannun shi ke da wuya, sai ji kake pop ya sauke shi da ƙarfi a bakin Giɗaɗo babba da ke magana da Fadil. Akan idon Fatima hakan ta faru. A gigice ta ce, "Giɗaɗo, me yasa baka jin magana ne?" Ta faɗi game da finciko shi. Da sauri Giɗaɗo babba ya waigo bayan motar rai a ɓace, jin yanda aka yi ta ambaci sunan shi. Haka Fatima ta ci gaba da zama a gidan a matsayin mai aikin dafa abinci. Sosai take jin daɗin zaman gidan, sai dai matsalar ta ɗaya ce, ita ce ta rashin jin Giɗaɗo. Ya iya ɓarna kamar ɗan ɓera. Tana yin iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta tsawatar masa, amma a banza, kullum kamar sake ingiza shi take yi. Halin Giɗaɗo na rashin ji ne yasa Giɗaɗo babba ya tsane shi. Haka ita ma Husna ko kaɗan basa ƙaunar shi. Shi ko kamar an ce ya nace musu. Duk wani guri da suke zama yaron ya gama haddace gurin. Yau ma kamar kullum, Giɗaɗo babba ne kwance cikin garden ɗin gidan yana karanta jarida. Yayin da gefe ɗaya kuma juice ne ya zuba a cup yana zuƙa kaɗan-kaɗan. Sosai yake jin daɗin yanayin. Goga na Umma sarkin ɓarna ne ya ƙaraso gurin cikin tafiyar shi ta yaran da ke koyon tafiya. Ko kaɗan Giɗaɗo babba bai ji zuwan Giɗaɗo ƙarami ba. Shi ko ƙarasawa yayi gurin da ya ijiye cup ɗin juice ɗin. Bai ɓata lokaci ba, ya ɗauka ya fara sha. Yana cikin sha abunka da yaro sai ya mayar da na bakin shi ciki. Gaba ɗaya na cikin cup ɗin sai yayi wani iri. Shi ko Giɗaɗo babba hannu ya miƙa kawai ya ɗauki cup ɗin ya kai bakin shi. Ya fara sha, ya kusa shanyewa ne ya fahimci ɗanɗanon lemon ya sauya mishi. Yanzu har wani yauƙi yake yi. Yana kai dubansa cikin kofin ya ga abin mamaki. Burtsatsen miyau ne gashi nan birjik cikin lemon. A gigice ya fara waige-waige. Caraf idon shi ya sauka kan Giɗaɗo ƙarami da ke zaune yana masa dariya. A fusace yayi kan yaron. Ba kunya ba tsoron Allah ya wanke shi da marin da sai da yaron ya tuntsura. Ai ko ya tsanyara kuka. Hakan yayi daidai da zuwan Fatima gurin, wacce ta jima tana neman Giɗaɗon. Da gudu tayi kanshi ta ɗauke shi, zuciyarta ta gama hassala. Don a rayuwarta ta amince a yi mata komai, amma kar a yi wa ɗan amanarta. Kai wani irin jaki ne, dabba marar tausayi? Cewar Fatima cike da fushi mai tsanani.
A duniya ran Giɗaɗo bai taɓa ɓaci irin na yau ba. Yana waigowa kawai sai ya rufe ta da duka yana faɗin, "Ubanki ne jakin da ya barki kina yawon gantali har kika samo wannan shegen ɗan naki." "Wallahi Giɗaɗo ba shege ba ne, sai dai in ubanka ne shegen," cewar Fatima da ke ƙasa bakinta na zubar da jini. Wayyo, zuciyar 'yan maza ta motsa. Haka Giɗaɗo ya saki ƙwanji yana bugun Fatima. Ita ma ko ta saki baki sai ihu take yi iya ƙarfinta. Gaba ɗaya ahalin gidan ne suka yo wajen da suke don ganin abin da ke faruwa. Har da mahaifinsu wanda bai jima da shigowa gidan ba. Da ƙyar Fadil da daɗin su da masu gadi suka ƙwaci Fatima a hannun Giɗaɗo. Rai a ɓace daɗin su ya ce, "Giɗaɗo, kana da hankali kuwa? Ta ya za ka kama 'yar mutane kai ta duka kamar ka samu jaka? Ko baiwarka ce ita? Me ta yi maka?" A ƙa'ida idan ran Giɗaɗo ya ɓaci ko magana bai son yi. Don haka ko da daɗinsa ke tambayarsa bai iya bashi amsa ba. Maida tambayar daɗin yayi gurin Fatima da ke durƙushe tana ta faman gunjin kuka. "Ke yarinya, me kika yi masa?" A ranta ta ce, "Wallahi bai daki banza ba, sai na koya masa hankali ta yadda ko sunana aka kira a gaban shi sai ya firgita." Amma a fili sake rushewa da kuka ta yi, inda cikin kukan ta fara cewa, "Ni 'yar Katsina ce, ni da Giɗaɗo mun haɗu ne a airport a Abuja, inda tun daga ranar muka ƙulla soyayya mai ƙarfi. Sannu a hankali Giɗaɗo ya fara yaudara ta, har dai yayi nasarar kawar min da mutunci na, wanda tun daga ranar ya maida ni tamkar matarsa. Ko da na yi ƙorafi, alƙawarin aure na yayi min. Ana hakan ne Allah ya bani ciki, inda iyayena suka kore ni sanadin hakan har a makaranta ma sai da aka kore ni. Ko da na zo gurin shi, shi ma guduna yayi. Cikin ikon Allah na haihu lafiya, inda na haifi wannan yaron. Na sa masa suna Giɗaɗo ne sabida sunan mahaifinsa ne. Kwatsam sai ga Fadil ya zo gurin abincin mu siyan abinci. Tunda na gan shi na san na ga Giɗaɗo. Dan sometimes lokacin muna tare da Giɗaɗon yana nuna min hoton shi. A haka dai har suka je da kansu suka ɗauke ni zuwa gidan nan. Shine na zo yau ina yi masa tuni game da makomar ɗanmu. Shine ya rufe ni da duka." Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Gurin gaba ɗaya ya kaure da salati. Momi rushewa ta yi da kuka, yayin da Dadi ya kife Giɗaɗo da mari. Shi ko ko a jikinsa, murmushi ya yi sannan ya ce, "Tunda nake jin labarin shaiɗan, ban taɓa sanin yana da mata ba sai yau. Ke kin yi kaɗan ki haɗa ni da iyayena. Ni ba mazinaci ba ne. Ke ko zan yi zina, ba zan yi da riƙaƙƙiyar karuwa irin ki ba. Tunda kin ce wannan shegen ɗana ne, to mu je asibiti a auna mu a tabbatar." Ido Fatima ta shiga warewa, don ta san in dai aka je asibitin ƙaryarta ta ƙare. Kowa ya gamsu da aje ɗin, inda mahaifin shi ya ce masa, "Giɗaɗo, wallahi tallahi idan muka je aka tabbatar da cewa ɗanka ne, wallahi sai ka auri yarinyar nan, dan baka isa ka cuci 'yar mutane a banza ba." Murmushi Giɗaɗo yayi ya ce, "Wallahi Dadi, in dai ya tabbata ɗana ne, daga asibitin a zarce masallaci a ɗaura mana auren." Fatima cikinta har kartawa yake yi saboda tsananin tsoron da take ciki. Mahaifin su Giɗaɗo ne ya kai dubansa gare ta ya ce, "Ke kuma in muka je aka tabbatar da ƙarya kike masa, wallahi sai kin mutu a prison. Kin amince?" Wayyo Fatima gaba ɗaya ta daburce, amma bata da zaɓin da ya wuce ta amince ɗin. "Eh, na amince," cewar Fatima. Daga haka gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa asibiti domin gwada Giɗaɗo da Giɗaɗo. Tunda suka tafi in banda addu'a ba abin da Fatima take yi. Tabbas ta san yau kwananta ya ƙare, tunda ta san dole a gano ƙarya take yi.
Suna isa asibitin suka samu likitan da zai aiwatar da aikin. Likita, ina so ka dubi girman Allah yayin wannan aiki ka sanar da mu iya gaskiyarka. Bana son ka ɓoye min komai, cewar Daddy. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance.